Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi. Ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama, gashi mun sa sabon video. Kun ga, sai ku kalla.
Sannan ka ku manta ku yi mana liking ga wannan video saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ga mai tambaya ko wani shawara zai iya yi a comment, insha Allah ina gani zan bashi amsa. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku sa video a TikTok cikin sauƙi ba tare da wahala ba.
Sau da yawa mutane suna cewa, ta yaya zan ɗaura bidiyo a TikTok, ta yaya zan yi kaza, ta yaya zan yi kaza? Idan ka kalla wannan bidiyo, zan nuna muku yadda za ku ɗaura bidiyo wanda yake daga gallery ɗinku, ko kuma in kuna son ku haɗa bidiyo nan take da kanku, shi ma zan nuna muku duk yadda za ku yi. Yanzu za mu shiga TikTok ɗinmu ne. Bayan ka shiga TikTok ɗinka, yanzu zan duba TikTok ɗina. Kamar yadda kuke gani, ga TikTok ɗina na shiga. Bayan ka shiga TikTok ɗinka, za ka ga alaman plus a tsakiya. Ga shi nan alaman plus. Idan ka duba na tsakiya, za ka ga alaman plus, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna alaman plus, yawwa, idan ka danna alaman, bayan kun danna alaman plus, za ku ga abubuwa daban-daban a nan wajen. Zai fito muku da wannan shafin. Ina fito muku da shafin nan ma zai nuna maka fuskan ka kai tsaye. Yanzu ni na canza ne, na mai da shi ƙasa, na mai da shi, na yi turning off na fuska na, shi yasa ba za ka ga fuska na ba. Amma idan kana sawa, kana danna alaman plus, zai nuna maka fuskan ka. Idan kana son ka canza kamar yadda na yi, sai ka danna kan wannan, wato nan kenan, nan gefen za ku ga inda aka sa flip, sai ka canza. Sai kana danna shi, zai juya ya koma, kyamaran zai koma ta baya. To abin da nake son na nuna muku anan shine za ku ga alaman, wato alaman wannan ɗin nan. Idan ka danna kai clicking akai, zai fara video. Idan kana son ka haɗa video da kanka kenan, irin masu haɗa videos ɗin za ku ga suna haɗawa, to za ka danna kan wajen nan. Amma abu na farko, za ka fara setting ka gani kana son ka yi video na 60 seconds ne ko kana son ka yi na 15 seconds. To idan kana son ka yi na 60 seconds ne, sai ka dawo da abin nan, ka danna kan 60 seconds. Idan kana son na 15 seconds ne, shi ma sai ka danna. Kana dannawa zai kai. Kun ga yanzu yana 15 seconds. Idan kuma kana son ka yi amfani da template, akwai template wanda su TikTok ɗin suka ba da daban-daban. In kana son ka yi amfani da shi, sai ka danna kan, za ka ga template daban-daban da waƙansu daban-daban, sai ka zaɓa wanda kake so. Kun ga an sa select photos. Idan kana son ka yi amfani da photo ne a nan, ila hotonka, sai ka dinga caccanzawa. Gashi nan dai, idan kuka duba za ku gani. Sannan mu koma kan shi. Sannan idan kana son, sannan ga abubuwan nan duk masu wayannan amfanin su sune wanda zai yi video da kanshi, wanda ya danna alaman nan kenan, duk su ne zai maka aiki. Akwai speed, idan kana son video ya dinga gudu sosai, ya dinga sauri sosai, maganganun ka su dinga sauri. Akwai beauty, idan kana son ka dan gyaggyara wasu abubuwa. Akwai filters, timer, su flash, idan baka da haske a wajen inda kake, kana son ka samu wato hasken fitilla, a wato hasken wayanka, flashlight kenan, sai ka danna kan flash light. Sai akwai effect, duk idan kuka danna za ku gansu. Abu na biyu wanda zaka, in kana son, idan kai kana son ka dinga ɗaura video daga gallery ɗinka ne, misali kila ka haɗa video ko kuma kana son ka dinga sa wa'azukan malamai da sauransu, sai ka danna kan wannan upload. Za ku ga inda aka sa upload ɗin nan, gashi nan a nan ƙasa an sa upload. Bayan ka danna shi, bayan kun danna shi, zai fito maka da videos naka wanda kake da su daban-daban. Kun ga wannan videos ɗin da muke da su ne daban-daban. To misali bayan zaɓa video na farko, misali ga wannan video na Dr. Zakir Naik. Kun ga gashi nan. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wannan, sai ka danna alamar select. Kun ga alamar select a nan gefen, sai ka danna shi. Bayan ka yi selecting, sai ka koma baya. A nan wasu za su ce, "Ah, ni ban ga inda zan yi gaba ba." Sai ka koma baya. Kana komawa baya, yanzu ka yi selecting shi kenan. Kun ga yanzu in kana son ka ƙara selection ɗin guda biyu ne ko guda uku ko guda biyar ko nawa ne, sai ka ƙara yin selecting, ka yi selecting. Bayan ka yi selecting ɗin su gaba ɗaya, sai ka sa next. Za ku ga inda aka sa next a nan ƙasa. Za ku ga inda aka sa next, sai ka danna kan next. Bayan ka danna next, yawancin videos yawanci suna tsayawa ne a 60 seconds, wayansu 15 seconds. Za ka iya sa daga 60 seconds zuwa ƙasa. Eh, ina ganin, amma ni na ga kamar ma 3 minutes ne a nan. To ban san, ina ganin saboda ko na kai ina da followers ɗan da yawa ne, saboda na kusa 1000. To ina ga ƙila shi yasa, amma ban sani ba.
Bayan ka sa select ɗin nan, ka yi next, sai ka ƙara yin next a nan sama. Kun ga next, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sannan za ku ga inda aka sa voice over. Idan kana son ka yi amfani da voice ɗin wani, misali kana son ka canza voice ɗin da ke kan video, kana son ka yi, sai ka yi amfani da voice over. Gashi nan, ga abubuwa nan daban, filter da menene. In kana son ka canza, bi mai amfani da filter ɗin nan ku gani. Kun ga filters za su fito, za ku ga sun yawa. Kun ga yanzu bidiyon ya canza kamanni, ya ƙara koma wani kala. Ga sunan, in kuka duba ɗaya ɗaya bayan ɗaya, gashi nan daban-daban. Landscape shi ma za ku duba ku gani, ga foot, duk ga sunan dai. Idan kuka duba za ku gani, sai wanda kake so sai ka zaɓa. Idan ma kana son ka canza, ka rage capacity ɗin, sai ka danna kan wannan. Za ku ga inda aka sa 100, kun gani. Sai ka ɗan matsa da shi baya, capacity ɗin ya ɗan ragu. Kun gani, ya ragu, ya ragu, ya ragu, amma za a bar shi a 100, kuma za mu bar shi a normal. Normal shine yadda bidiyon yake, yadda ya zo asali, sai mu mai da shi normal. Bayan ka gama, sai ka ɗan ƙara komawa back. Ok, na yi mistake, bayan koma da shi yake yayi, sai ka ɗan ƙara koma back. Bayan ka danna, za ku ga video voice effect, duk za ku danna za ku gani. Nan ƙasa kuma za ku ga sound. Idan misali bidiyon ka bai da sound, kana son ka sa sound ɗin daga nan, daga wato TikTok ɗin, sai ka danna kan sound. Idan kana son ka yi amfani da effect ko wani abu, idan sannan kana son ka yi amfani da wannan, wata ta taɓa tambaya akan wannan text, ya zan yi rubutu saboda dan yi comment, idan dan yi rubutu a sama, sai ka dan danna kan text ɗin nan. Yanzu muka danna kan text ɗin nan, za ku ga yadda zai fito. Kun ga za mu yi text, misali mu ce "Masha Allah, masha Allah". To za ku ga abubuwa daban-daban, categories na wato na me sunan shi, na wannan, na canza rubutun. Kana son ya zama style, ka yi canza styles ɗin su, colors, duk mutum wanda ya canza zai bashi abin da yake so. Yanzu bayan bashi a haka, bayan ka gama za ka ga done a sama, sai ka danna kan done. Bayan Musa done, sai ku dan dawo sama, misali ka bar shi a nan sama haka, ko kuma ka bar shi a ƙasa, duk inda kake so dai. Bayan ka gama, amma yanzu ni bana son ma text ɗin nan, zan goge shi ne kawai. Zan yi deleting ɗin shi, yawwa, bana son text saboda bidiyon already an yi text ɗin shi tun daga farko. To sannan stickers, idan kana buƙatar wasu stickers kake son ka sa, ga stickers na, akwai emojis, akwai stickers. Idan kana son ka yi amfani da emojis, sai ka danna kan na biyu, ga na biyu nan ko. In kana son ka yi searching na wani abu ne, sai ka yi searching. Yanzu ba ma son mu sa komai. Sannan abu na gaba, sai ka sa next. Za ku ga next a can ƙasa inda na nuna muku, gefen daman ka kenan, sai ka danna kan next. Bayan ka danna kan next, anan ana son ka sa description, sai ka sa abin da kake so, gashi gashi gashi, ko kuma ka sa Dr. Zakir Naik ko makamancin haka. Bayan ka sassa, zai fito maka da abu na gaba. Wa'innan za ku ga anan ana za ka iya sa hashtag, za ka iya wannan me sunan shi, za ka iya tagging na wani mutum, abokinka ko makamancin haka. Sannan idan kana son mutane su yi comment akan shi, akan video din, zaka iya sa allow comment, sai ka kunna shi kamar yadda kuke gani. In kana son kuma ka yi saving a wayanka ya tafi direct bayan ka sa ka yi uploading, sannan shi ma zaka iya kunnawa ka bar shi. Idan kana son ka yi sharing ga wa'innan applications din, wa'innan akwai WhatsApp, su Instagram, su Facebook, su menene, sai ka yi. Sannan bayan ka gama komai, sai ka sa post. Ga post na a ƙasa za ku gani, sai ka sa post. Kana sa post, da kanshi zai yi posting din video din a page ɗinka, insha Allah baka da matsala. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku tura wa 'yan uwa su ma su kalla su amfana. Muna godiya. Sannan duk wanda ke son su yi graphics, su animation, koyan irin abubuwan nan, za ka iya mana magana ta comment. Mun ije number mu, akwai bidiyon ma da muka ije number, duk mai so. Akwai tutorial insha Allah wanda za mu yi nan da ba da daɗewa ba akan wa'innan abubuwan tik su, duk abin da ya shafi dai animation, graphics, za mu koyar da shi, wanda mutum zai amfani da wayan shi ne kawai. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.